Ka san duk da dai kowa yanayin kasuwancin shi ne, yana duba yane mafitan abun nan ɗin shi. To in dai har misali a ce suna biyan haraji da sauransu, to ya danganta daga yanayin gwamnatin ƙasa ne. Ka ga matsalar zai iya biyowa ta gwamnatin ƙasa ne, saboda idan muna cikin walwala da yanayin abubuwa, don ƙari ba zai damu mutane ba. Ka gane? Kuma in dai har akwai abin siya, abubuwa da yawa sun ƙara, abinci, wani abu ma da yawa duk sun ƙaru ballantana data. To idan har sun san abun nan zai damu mutane, to tun farko kar su ƙara, kar su a kawo ko kuma kar su yi approving. Sai sun san hanyar da mutane in an yi approving ɗin shi, to mutane za su samu sauƙi, ko kuma su ma kuma zai akwai wani amfani da zai musu ta wani ɓangaren misali. Muna janyo hankali kamar ga matasa 'yan uwana, barin ma masu harkar online da sauransu, masu siyan data. Tun da har yanayin ya zamana yanzu an ƙara ma data kuɗi, to ka san in ka sai data, ka san me datan nan zai maka. Kar ka je ka sai data kai asaran kuɗi, ka yi sai kai ta shashanci, kallon social media da sauransu. Ka san cewa wannan datan da ka siya ya biya abin da za ka yi da shi, ko kuma abin da za ka yi da shi ya zama mai muhimmanci na kira ne ga al'umma, ɓangare ne samun kuɗi, ko kuma wani abu dai da zai taimake ka, ya taimaki addininka, ko kuma zamantakewar rayuwa.